Kai har kai ne cikakken mara kunya da muke kula mace kana kulawa a cikin makarantar nan ko?
Ni kuma? Wace budurwa kake kula nake kula? Ni karatu na zo yi.
To waye sa'an ka anan da har ana kula mata ka ce kai ma za ka kula su?
Babu wacce na kula wallahi.
Kariya aka ma kenan.
Wai a makarantar nan ma akwai wanda zai shiga gonar mu ma? Ko waye?
Shi ya shiga yi.
To kai abu ɗaya ne zai sa in ƙyale ka. Saboda na ga fuskar ka ta min kalar tausayi, ka gane? To amma kar ka
gane kuranka.
Wallahi ni ban kula kowa ba.
Amma kar ka saki na sake ganin ka da yarinyar nan a cikin makarantar nan. Idan na ka da yarinyar nan, za ka ga yadda za mu yi da kai, sai mun ma dukan siyasa. Ku yi haƙuri guys, wannan shine na farko muka fara kama shi.
Wuce.
Illar so, illar so, ban faɗa ba ina santa, ina santa.
Na manta ban ba ku labari ba. Jiya mun dan samu saɓani da Habib, sai ga mutumin da aka baban soyayya.
Abu Umar ko?
Kwarai kuwa shi. Ai jiya da muka samu saɓani da Habib, sai zo zai yana mai magana, yana mai nasiha. Kai sai duce ya same shi, ya ture shi ya faɗi ƙasa. To kuma haƙuri ne ta bashi.
Ai shi Umar dan mu ne sarkin haƙuri. Ki duba ki ga yadda malam ya jizga shi a aji, amma duk da haka yana malam biyayya kuma bai daina ba.
To amma ku tsaya. Ni gaskiya a sani na da Umar baya shiga harkan da ba shafe shi ba kwata-kwata. So me dalilin da zai sa zai ma Habib nasiha a kanki?
Haba, ya za a yi ya so ni bayan ya san tsakanina da Habib? Kowa ya sani a makarantar nan Habib ne saurayina.
Gaskiya Habib bai dace da ke ba, Umar ne ya dace da ke, kuma yana da zafin zuciya, ke ko kina da sanyi gami da haƙuri. Ai kyanta ki samu miji mai halayya irin ta Umar, sai ki ga an zauna lafiya har abada.
Shi illar soyayya yau a zuciya.
Umar, ba ƙaramin ganganci kai wa rayuwarka ba. Saboda yanzu gashi ka yi losing ɗin course ɗin Malam Garba. Tunda ya kore ka daga class, baka zana jarabawarsa ba. Yanzu shikenan ka yi losing ɗin papers ɗinsa kenan?
Ba shi kenan. Idan har ban yi losing ɗin masoyiyata ba, ba na tunanin na yi losing ɗin wani abu a rayuwa.
What? Umar, ka san me kake faɗa kuwa? Shin kana cikin sense ɗinka kuwa?
Ba shi. Zuciya tana tare da abin da take so. Ruhina, jikina, dukiyata, duka zan iya mallaka in samu soyayya.
To ai soyayya taka ta ƙarya ce kuma ta tsoro ce, tunda ka kasa zuwa ka furtawa masoyiyar taka ciwon da yake damunka.
Soyayya ta ba ta ƙarya ba ce, kuma ba ta wasa ba ce. Ka san komai yana da lokaci. Lokaci ne bai yi ba. Lallai zan furta soyayya ta lokacin da ya dace. Ba a ɗana tarko na soyayya na farko da wasa, domin idan ka kuskure baka kama ba, ba za ka kama shi ba har abada.
Yanzu duk nasiha da nake ma tamkar waƙa ka ɗauke shi kenan?
Ai haƙwar waƙa, domin ita waƙa idan na ji ta zan iya riƙe wasu baitoci, amma waɗannan kalmar naka ji nake tamkar kana ƙara wuta ƙarmami.
Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Wayo mai sona, wayo masoyiya, bata sani ba ina santa, gashi ta yada na ajuji.
Malam Umar, me ake yi yau ne haka kai kaɗai?
Ina yin nazari ne akan fifar da za mu yi gobe.
Dama ina son kaga ina sa min ɗan ƙarin bayani.
Ban da ke da abinki, ni ko me na iya? Kawai jagwalgwalo na ne nake yi.
Ni bai yarda shirme ba ne, ko dai yau ɗin ma da aka ƙara zana guda biyu.
Kawai dai ɗan shirme na nake.
To shikenan, ni ba gane tafi. Sai mun sake haɗuwa ko?
Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Gashi illar soyayya yau a zuciya mini rassa. Gashi illar sanda nake mata a zuciya kama ni. Ban faɗa ba sanda nake mata gashi ta ƙyale ni. Bata sani ba sanda nake mata gashi ta yada ni a juji. Wayo mai sona, wayo. Illar so, illar so. Ban faɗa ba ina santa.
Ah, Nabila, me kike a nan wurin haka?
Babu komai.
Dama kin san zan wuce ta nan wurin.
Eh, tun sa'ad da ka fito daga makaranta ina biye da kai a baya baka sani ba. Dama na san 'yar siyayya ce zaka je kai. Amma ina so za mu yi wata magana da kai idan ba zan ɓata maka lokaci ba. Amma kuma hakan yana da fa'ida.
Ba matsala, ina sauraron ki.
Umar abokinka ne kuma amininka ne. A wannan lokacin yana buƙatar taimako na gaggawa. Saboda rayuwar shi ta tafi daidai. A halin da yake yanzu ciki zai iya rasa lafiyarsa ko kuma ya rasa karatunsa saboda illar da so ya masa. Ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu gano ko wace ce wannan budurwar da yake so. Ka sani ta haka ne kawai za mu iya ceto rayuwarsa. Shin za ka iya bani haɗin kai?
Ba matsala, zan baki haɗin kai. In dai har akan yadda za mu yi mu ceto rayuwar Umar ne. Sai dai da ni da ke duk mun makara.
Ban gane me kake nufi ba.
Saboda Umar babu wani abu na rayuwa da yake ɓoye mu. Sai dai har yanzu na gagara gano yarinyar da take so ta jefa Umar a cikin haɗari. Sau taru idan yarinya ta zo wucewa sai na ga Umar yana binta da kallo. Ina ga wannan shine kaɗai sirrin da Umar yake ɓoye mu.
Haka ne, akwai hanya ɗaya da za mu iya bi mu gano wace ce wannan masoyiyar tasa.
Wace hanya ce wannan?
Ka yi ƙoƙari ka caji aljihunsa, akwai wata takarda guda ɗaya da duk ne a cikin aljihunsa ya saka. In ko baka gani a cikin aljihunsa ba, ka duba cikin littattafansa. Idan ko baka gani cikin littattafansa ba, ka bincika kayansa, insha Allah za ka ga wannan takardar. Tabbas a cikin wannan takardar ya rubuta sunan masoyiyar tasa.
Tabbas kin gano bakin zaren. Hakan zai taimaka mana wajen warware ƙullin da ya ɗaure ruhin abokina.
Ina ganin ku abin da kwa muka karanta zai iya fitowa ku a jarabawa.
Eh to, amma kin san dai halin malam, komai zai iya canza.
Ai ni dai da abin da na san za a tambaya shi na riga na haddace.
Ba haka bane, gaskiya ya kamata a ce mun yi gaba ɗaya ne.
Eh to, da Allah sai a taimaka ma juna, kowa ya dan gwada ma dan uwansa ko?
Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimaka.
Yawwa, gaskiya na ji daɗin ganin ku.
Habib kenan, ai mun san labarin gizo bai wuce na koki, akan Labila ne zaka mana magana.
Haka ne, yau kun san wajen shekara 2 kenan ni da ita muna soyayya. Ina mutuwar son Labila fiye da komai a duniyar nan, kuma ita ma tana sona. Dan me za ta ki bani damar in turo iyayena gidansu in dai ba so take ta ci amana ta ba? Me yasa take kula wani saurayi a makarantar nan? Ina ji ina gani. Shin so take jini na ya hau ko so take na yanke jiki na faɗi?
Dakata Habib, da abin bai yi zafi haka ba. Duk abubuwan da suke faruwa mun sani. Kaso 80 laifinka ne. Ka kasa fahimtar Labila da mahaifinta. Tsananin kishinka ya sa ko kana zargin Labila tana soyayya da waninka. Dole ne ka gyara halayenka. Dole ne ka daina yi wa soyayya gaggawa.
Ok, sai yanzu na gane cewa ku ne kuke dora ta akan wannan layin. Wato so kuke kurba ni da ita ko? To wallahi ba ku isa ba. Duk makircin da kuke kullawa ba ku isa ku yi nasara a kaina ba. Da ku da wanda kuke so da itan duk sai na ga bayan ku. Lallai ni ne mijinta.
Kai baka isa ka mana komai ba face abin da Allah ya hukunta mana. Kuma ka sani wani baya auren matar wani. Alheri ne a cikin zuciyar Labila, kai kuma sheri ne a cikin naka. Allah ba a zalimin sarki bane. Insha Allahu alkhairi Labila za ta gani, sai dai ƙaiƙayi ya koma kan mashegiya. Fatima, zo mu tafi.
Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina.
Rayuwata da tunanina na baki ina ya baki. Kin saka na a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Gashi illar soyayya yau a zuciya mini rassa. Gashi illar sanda nake mata a zuciya kama ni. Ban faɗa ba sanda nake mata gashi ta ƙyale ni. Bata sani ba sanda nake mata gashi ta yada na a juji. Wayo mai sona, wayo masoyiya.